Kamanceceniya ne a tsare-tsarensu da ake iya tattarawa a kashi biyar. Kashi na farko, sauya tunanin mutane. Masu ɗaukar 'yan ta'adda na amfani da addini ko siyasa don kafa hujja da su akan buƙatarsu ta azabtar da jama'a ko tozartar da ɗan adam. Kashi na biyu, suna amfani da social media na yanar gizo. A shafuffukan sada zumunta ne na yanar gizo suke yada saƙonninsu na ƙetare iyaka da kuma ƙulla alaƙa da mafi raunin jama'a su haƙƙi a cikin al'umma. A nan suna dudduba gungun mutanen da ke cikin ƙunci ko halin baƙin ciki wanda ke iya sa su mugun tunani ko wata mummunar alaƙa da al'ummarsu. To a ƙasar Nijar ba al'umma ko da guda ɗaya da ake musguna ma. Na huɗu, amfani da alaƙa ta hanyar juye musu ƙwaƙwalwa da kuma gurɓata musu lissafi domin cusa musu ra'ayin ta'addanci da kisan kai da kuma azabtar da mutane ba tausayi. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, idan kuka kasance a gaban irin waɗannan mutane waɗanda duk illahirin lissahinsu ko ra'ayinsu ko tunaninsu sun taƙaita ne a gewayen waɗannan abubuwa guda biyar, to kusan da cewa kuna gab da faɗawa halaka, kusan da cewa kun kusa ku kasance a ɓangaren 'yan ta'adda. To ƙasar mu Nijar da muke.
Jama'a masu na yau ɗin nan Litinin 14 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da tabbatar muku da cewa kayayyakin da gwamnatin ƙasar nan ta aika a cikin jihar Agadez game da shirye-shiryen da
Bana na kayan karatun an samu shidar 62 wanda tuni gwamnan jihar ya gani da idanunsa, lamarin da shugaban da ke kula da harkar karatu na jiha ya bayyana ma yana cewa.
Bana mun gode ma Allah, mun gode ma sabon autorité, notamment CNSP, président de la République da ministère, sun kawo muna kayayyaki adadin ton 84 ne za a ba jiha Agadez. Bisa 84, yanzu wanda suka iso muna da ton 62, kenan akwai 22 da suke nan suna tahi. Sai mu ce alhamdulillah, wannan suna isa mu je lokal. Kuma yau kun gani an saura sati 2, shi ma bana ne sino da sai la veille la rentrée musu. Bana muna da sati 2, kenan ko ina muna iya kai kayayyakin ga. Wajen formation professionnelle kuma kun gani duka abin da za a yi aiki da shi. In masu yin couture ne akwai nasu, masu yi construction metallic, soudure akwai nasu, masu yi menuiserie kun ga akwai plan, komi dai alhamdulillah akwai su suma. Kenan he mu ce bana dai lokal zai tashi yanda ya kamata.
A yayin wannan ziyara, Sultan na Ayi Alhaji Umaru Ibrahim Umaru ya shinshina ma majalisar ceton ƙasa da gwamnatin sa kan irin shan namijin ƙoƙarin da suke yi na kawo kaya cikin lokaci.
In ce alhamdulillah, mun ga kaya sun iso na karantar da yara. Muna kai godiya a safin gaba da shugaban ƙasa Janar da Brigade Abdulrahman Tchiani da gwamnati da minista mai kula da ilimi domin zauwa ga kayan cikin lokaci. Ko in ce kayan da muka gani, alhamdulillah, sai godiya. Abin da ya saura sai mu yi kira ga jama'anmu na ilimi na jiha na wannan kayan a damƙa su inda ya kamata a damƙa su cikin lokaci. Babban kira da za mu yi sai mu masu yara masu ɗaukar ilimi cikin jihar manoma, cewa da zan nomad, muna kira domin su sanda akwai yara masu buƙatar su yi karatu a cikin yankin manoma, kenan a tallafa mana wannan lakwarorin da muke kula da su na fannin yara masu yan masu kiwo, to a tallafa su domin wannan yaran su masu kama da kwada cikin lokaci, kar su bi uwayensu kayan aiki ba su yi ba. Shine muka son mu yi kira ga jama'anmu na jiha domin su ƙara ƙoƙarin da suke yi saboda ci gaba wannan irin karatun da muke yi.
Yanzu haka dai ragowar kayan na bisa hanyar su na baro birnin Yamai isowa garin Agadez, kuma za a kai su a cikin takaitaccen lokaci dukkanin inda ya kamata a raba su kafin ake komawa karatu ranar 28 ga wannan wata na sabuwar shekara 2024-2025.
Haka zalika a can jihar Diffa ma ire-iren waɗannan kayayyakin da aka aika dangane da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun boko a wannan shekarar ta bana sun isa lami lafiya. Gwamnan jihar General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma shi ma ya kasance a magazan ɗin da aka ajiye waɗannan kayayyakin, ya kuma gamsu da irin yadda gwamnatin ta yi tunani domin kimtsawa ta yadda jihar ta Difa za a kama wannan karatu ba ta da fuskantar wata matsala ta ƙarancin kayayyakin aiki ba. Ga ƙarin bayanin da gwamnan General Brigade Ibrahim Muhammadu Bagadoma ya yi wa abokan aikinmu na huskar jihar ta Difa.
Kamar yadda kuka sani ne, nan zuwa ƙarshen wannan wata insha Allahu yara za su koma lakwal, mushinansu za su koma bakin aiki. To yau mun zo ne mu gani irin kayan karatu da ministan ilimi ya aiko mana, ton 40 na kayyina da librori suka aiko mana akan ton 45 da aka yi mana alkawari. To daga wannan ɓangare dai alhamdulillah sai in ce a shirye muke. Ko yau yara suka komo bakin karatu suna da kayan aikin da ya kamata su fara karatu, ba sai an yi jiran wani abu ba. To amma sanin kowa ne cewa ba su ba ne, ba su kaɗai ba ne ba matsalolinmu, saboda akwai magana ta wajen mushina. Jihar Difa tana da ƙaramcin mushina da yawa. Tuni an ce mana an aiko mana mushina kamar 70. To muna jira mu gani daga nan zuwa rentrée scolaire wannan nawa ne za su iso jihar Difa. Bayan haka akwai magana ta abincin yara, musamman ma wannan lycée technologique. Bayan haka su classe ɗin da yara za su shiga su yi karatu, da yawa daga cikinsu sun zube, wasu sun tsatsage, wasu kuma mutane wanda ambaliyar ruwa ta ci musu sun tayi sun shiga wannan classe. Kenan dole sai an yi ƙoƙarin ganin cewa wannan mutane an sama musu wani wuri daban inda za su koma su bar yara su yi karatu. To muna cikin wannan aikin kuma insha Allahu daga nan zuwa ƙarshen wannan watan za mu san yadda muka yi don dai yara su samu damar komawa su yi karatunsu. Classe inda suka zube, to bai yiwuwa daga nan zuwa 28 da wannan watan a sake gina su, amma muna nan muna ƙoƙarin ganin cewa mun samu ko tant tant wannan mu sa ma yara don su samu wurin yin karatu kamun gwamnati ta samu damar gina sabbin classe. Waɗanda suka tsage ko kuma katangarsu ta zube kuma muna fatan shi ma gwamnati za ta taimaka insha Allah a ɗan gyara su yanda dai yara da mushinansu za su shiga su yi karatu ba tare da wani fargaba ba.
Daga jihar Difa mu dawo nan birnin Yamai, inda har yanzu shugabannin asusun nan na ceton ƙasa Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie ke ci gaba da karɓar gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa, waɗanda kamar yadda kuka riga kuka sani suka amince su mara ma gwamnatin ƙasar nan baya dangane da tallafin da take buƙata daga 'yan ƙasa domin gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa abokan aikinmu bayan sun miƙa gudunmuwar tasu.
Na zo nan gane don kawo taimakonmu na association ɗinmu na Amicale na CG Centre, tsofon Amicale na CG Centre na Niamey, jika 100. Masana na Nijar masu aikin justice kamar expert ɗin nan masu zaman kansu su ma jika 100, da Ordre des experts consultants na développement d'Afrique na Afirka, tun da ni na president, shi ma na kawo taimako ɗina jika 100, ya zama jika 300 kenan. Mu gwada muna nan vraiment bayan fond ɗin nan. To da mun gani abin da ake yi da shi abu mai kyau ne, mai kara kowa da kowa.
Na kawo gudunmawa na mutum biyu da sun ka aike ni in kawo musu gudunmawar su nan ga Yakubu Saidi da Hamsa Halidu, su duka 300 300 sun ka bani, na kawo nan.
A jihar Tawa, sarkin matasan Arewa Alhaji Abdulwahid Ayuba ya shirya wata babbar gayyar girbin hatsi a ranar shekaran jiya Asabar. Shugaban gunduma ta Tawa Nasiru Saidu ya ziyarci matasan da suka gudanar da wannan aikin domin ƙara musu kuzari. Ga rahoton da kuma abokin aikin Abdulrahman Isaka ya aiko.
Ita dai wannan babbar gayya ta girbin amfanin gona da shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ya halarta ta zamanto al'ada da zarar an ce kaka ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, taron al'umma ne a cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye suke nuna jin daɗinsu da godiya. Akan haka ne sarkin matasan Arewa Alhaji Abdulwahid Ayuba Ɗan Bagai ya yi wannan tsarin domin sada zumunci da haɗin kan matasa. Akan wannan, shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ya yi amfani da wannan damar inda ya isar da godiyar shi ta shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi kamar haka.
Idan masu kuɗi ko masu hali irin shi suna maido hankalinsu bisa ga ai noma, to dole ƙasa ta samu wadataccen abinci. Tunda abincin da an ka noma shi ba za shi iya cin shi ba. Wataƙila ya taimaka ma talaka, wataƙila a sai da wani. Dan tule ka ƙasa ce za ta amfani kuma talaka ne za su amfani. Shi sa mun katar da talakawan ga suna yanki yanki daban-daban, har na wasu jihohi ma na ƙasar mu sun zo su kawo wannan gudunmuwa wurin gayya ta yanka wanga wanda an ka tsara. Muna gode ma duk waɗanda suka zo, kuma babban farin cikin mu shine mun ga kamar wata al'ada wadda aka gada ana adar, wadda ake ma gayya, wadda duk kun santa. Idan kaka ta yi ana gayyata jama'a ba cikin an ba su kuɗi ba, su zo su kama ma dan uwarsu a yanke cimaka wadda an kai, sa'an nan gobe a koma gonar wani. Wannan al'ada ce mai ƙarfi wadda muka gada kuma wadda a ganin mu yau ga ta ta tabbata. A ƙarshe abin da nake so in yi kira gare shi shine waɗanda Allah ya sauƙa ma, waɗanda Allah hore ma, na waje da na cikin gida, su yi kwaikwayo da wannan bawan Allah, su yi kwaikwayo da shi domin su karɓi kira na farko na magabata waɗanda ke nema a yi noma na rani da na damana domin a samu a cimma incin kai bisa ɓangare na abinci.
A ƙarshe mu ƙara tuna muku da cewa dai a wurin wannan babbar gayya ta girbin amfanin gona an samu kasancewa baƙi da dama daga sassa daban-daban da an ka gayyato. Akwai Yamai da kuma jihar Agadez da sauran garuruwa na Kalgo da kewaye.
Mu karkare shirin da sanar da ku cewa 'yan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a cikin ƙasashen Turai sun shirya wani babban taro a ranar Asabar ɗin da ta gabata a ofishin jakadancin ƙasar Nijar da ke Bruxelles, ƙasar Belgique. Sun kira wannan taron ne domin tattaunawa akan ire-iren ayyukan da ƙungiyarsu ta samu aiwatarwa a tsawon shekara ɗaya, musamman shekarar ta gabata. Zulha Gambo na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ta haɗa mana.
Bayan sun rera sabon taken ƙasa da bakinsu, waɗannan 'yan Nijar da ke ƙasashen waje suka buɗe taron su a ƙarƙashin jagorancin jakadan ƙasar Nijar a ƙasar Belgium, Idda Alasa, da shugaban majalisar ƙoli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje reshen ta na Belgium, cewa da Isa Basiru da aka fi sani Lomshik. Mazauna taron sun fito ne daga ƙasashen Jamus, Denmark, Belgium, Faransa, Pays-Bas, Luxembourg, Italiya, Turkey, Swiss. Wannan taro ya ba da damar yin raskwana ayyukan da majalisar su ta yi tsawon shekara guda da kuma duba irin gyare-gyaren za a yi a shekara mai zuwa. A cikin jawabin da ya yi, shugaban majalisar ƙoli ta 'yan Nijar da ke ƙasashen waje Isa Basiru Lamshik ya yi yabo da jinjina ta musamman ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da ma CNSP gabaki ɗaya game da ƙoƙarin da suke yi na gina Nijar sabuwa. Isa Basiru Lomshik ya yi godiya ga gwamnati da ta ɗau ƙudurin zaman taron tuntuɓar juna da za a soma da ƙasashen waje. A ƙarshe ya ce yana fatar shawarwarin da 'yan Nijar da ke ƙasashen waje za su badawa za su yi tasiri sosai akan tsarin majalisar ceton ƙasa na gina Nijar akan sabon tafarki.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Talata idan Allah yarda, inda zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.